أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. طب. بسم الله الرحمن الرحيم. Baya yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ina yake? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau 25 ga watan Zulqa'ida shekara 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 13 ga watan Mayu shekara 2026 shekara ta miladiya. To a irin wannan dare muna karanta wannan littafi a risala na Abdullah bin Abi Zaid al-Qayrawani, wanda ya wallafa kan mazhab al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi wa jami'a wa taqabbala Allah minhuma. Yanzu muna babi da ke magana fil ahkam, fi ahkam ad-dima wal hudud. Mun tsaya da aka ce man sarqa rub'a dinarin zahaban, wanda ya saci zinari wanda ya kai rubu dinar, wato dinari ɗaya kasa shi kashi huɗu, aw ma qimatuhu yawm as-sariqa thalath darahim min al-urud, ko abin da ke kima shi lokacin da wannan sata yayi dirhami guda uku min al-urud na kaya wanda ba zinari ba, ba azurfa ba, aw wazna thalathati darahim, ko mai nauyin dirhami guda uku fiddatan na azurfa, qati'a sai hannun shi. Idza saraka min hirzin, amma da sharadin ya saci wannan abun daga hirz, hirz inda ake ajiye shi, wurin da ake tanadin abu. Duk wanda ya saci abun da ba ajiye shi da ake tanadin shi ba, to ana mai ta'zir, amma ba a mishi yanke hannun shi. Wala budda sai ya kasance daga inda ake tanadin abu, kuma komai yana da abun da yake na tanadin shi wanda ya dace da shi. Wala qata fi khulsa, wanda yake ya saci abu khulsatan shine a ɓoye. In kun duba ya ce bi dammil kha'i wa huwa akhdh al mali zahiran gaflatan. A zahiran ba ɓoye ba, wanda ya ɗauki dukiya zahiran a bayyane, amma ghaflatan wanda yake mai dukiya ya gafalta ko ya yi saka bai kula ba. Ai akhadha zahiran la khufiya, ya karɓi dukiya, ya ɗauki dukiya a bayyane amma zahiran la khufiyatan, ba ɓoye ba, shine khulsa, wanda ya fizge ko ya ɗauke wani abu. To wannan babu yanka hannu. Mutum na riƙe da waya, irin masu ƙwace waya ko ya fizge ko ya ajiye haka ɗauke, ko masallaci ɗauke takalmi, tunda ba ɓoye ba ne. Amma wanda ya ɗauke cikin masallaci bayan ɗora shi a cikin kabal, to wannan za ce wurin ajiye ta da shi. Masu same? Eh to shi sane ya yake? Eh kum, yani man saraka min kum, min al kum kenan, wanda saci abu daga aljihu ko daga rawani ko wani abu, shi ma na yanke hannun shi.
Wannan hussa a zahiri ya ɗauka, ba wani abu yadda yake ɓoye kuma daga hirzin shi. Wa yuqta'u zalika yadu rajul. To an ca yanke, me ake yankewa? Hannun yan mutum, wal mar'a da mace, wal abd da bawa. Sai yanke hannu daga wuyan hannu. Thumma in saraka, in ya kuma sake yin wata sata bayan an yanke hannun shi na dama, quti'a rijluhu min khilaf, sai a yanke kafan shi ta hagu. Kafan nan kadam ake nufi, ba duk kafan ba, can kafa, eh, wuyan sawu zuwa wuyan sawu, sai a yanke min khilafin, a saɓani, in an yanke dama a yanke hagu. Thumma in saraq, in ya sake kuma ya sata, fa yaduhu, sai a zo hannun hagu kuma a yanke. Thumma in saraq, in ya sake kuma sata, fa rijluhu, wannan kafa ta dama ita ma sai a yanke, sai zama dai ga guntulallen hannu da kafa. Thumma in saraka julida, in ya sake kuma sata, duk da haka za mai bulala wasu jina a mai sujud. Amma ku sani fa yana da wahala ko? Sai dai hukuncin ne kawai don a ƙara tsoratar da mutane da sata, ƙara tsoratar da mutane da sata. Saboda haka wanda ya saci dukiyar mutane yana tsammani ya tsira a duniya, to ga uƙubar inda a duniya aka kama shi, balle ta lahira. Kuma duk wanda aka ma uquba a duniya ta fi sauƙi akan ta lahira. Kuma in an mai a duniya ba za mai a lahira ba. Allah ya kiyaye. Wa man aqarra bi saraqatin, wanda ya zo ya ce to gashi yayi sata, yayi kirari, kwata sai an ƙyale shi, tunda yawa kan shaida, ba buƙatar shaidu biyu. Kun san shi a sata shaidu biyu ake buƙata, shaidu biyu. Wa in raja'a, bayan ya zo ya ce na yi sata, ni na shi ya saci kaya, sai aka ce to a yanke shi. Wa in raja'a wa qila, in ya ce a'a ba ni ba ne, to shikenan sai a yafe mishi. Wa gharima sariqa in kanat ma'ahu, in mutum yayi sata kuma kayan na tare da shi, sai a kwato kayan a mayar ma mai shi. Wa illa uttabi'a biha, in kuma kayan ba sa tare da shi, sa ce to wannan kaya sai ka biya, a bi shi, ittabi'a ne, za a bi shi sai na biya a hankali hankali.
Bayan ki shi bayan ki.
Wai eh, bayan yanke hannu in ya tabbata, eh. Wa man akhadha fil hirz, wanda ya je inda ake tanadin kaya dukiya ya je ya ɗauka, lam yuqta hatta yukhrij as-sariqa min al-hirz. Ya fasa gida ya shiga ya ɗauko talabijin, kafin ya fita da talabijin daga ƙofa waje aka kama shi, ba za a yanke hannun shi ba, domin bai fita da shi daga hirz ba. Sai shi hatta yukhrij as-sariqata min al-hirz. Wa kadhalika al-kafn, wanda je saci al-kafani min al-qabr, da daga kabari, ana yanke hannun shi in ya fitar da shi daga kabari, amma kafin ya fitar daga kabari ya tattara, to za a bar shi. Hatta kabari mutum ya je sata. Wanda ya sata masallaci fa, ko ana dawafi yayin sante, ana dawafi, labbaik Allahumma labbaik, ko wani suna bin bayan mata suna shafan su. Shi imani rahama ce ta Allah. In Allah ya baka, ka yi godiya. Ba ilimi ba ne. Za ka ga wani mai ilimin amma ba aiki da shi, wani kuma bai da ilimin amma Allah cika zuciyar shi da imani. Allah ya cika mana zuciya da imani. Eh. In yi me? Ba yanka hannu. In ya ɗauki, in ya sata ba cikin hirzi ba. Eh, eh. Eh, ba za a yanke ba, sai fil marah, sai inda ake kwantar da, eh, haka.
Ah, yanda ka faɗa. Ko kana so a canja ne? A yi update. Eh. A'a, duk mutum ya fasa gida ya shiga yana so ya sata, sai a kama shi, ai akwai hukuma, amma ba yanke hannu ba. Za a iya mai bulala, za a iya tuɓe rawanin shi. Kun san ba musiba kamar mutum da rawani a tuɓe mai rawani a kasuwa. Eh? Da bulala. Za a iya kulle shi wasu jin iyakan yanda alkali ko sarki shugaba ya ga irin wannan za ta hana mutane, shine ta'zir. Eh. Eh? A'a. Na dabbobi ba, marah inda suke kwana, inda dabbobi ke kwana nan ne hirzin su, ko da ba kewaye ba, shi za a yanke hannun shi. Amma tana yawo can ya kama ta, ba za a yanke hannun shi ba, sai dai ta'zir. To man saraka min baiti malin uzina lahu bin baitin uzina lahu fi dukhulihi lam yuqta. Mutum ne ma'aikaci, lebura ko wani abu, aka bashi makullin gida, an bashi izini, uzina lahu fi dukhulihi, yana da makullin shiga. Ko mota aka ba mutum mota ya wanke mota, aka bashi ne makulli, ya zo gareji ya sace mota, ko ya shiga gida ya sata. Wannan duk sata ne, amma ba yanke hannu dan izinin nan da ka bashi. Eh. Gas da me da makami? Ba za a yanka hannun shi ba, domin ga mai gadi na aiko, domin wannan yana da sauƙi a kama shi. Wato shari'a tana ƙoƙarin kare mutane lokacin da suke cikin gafla kuma ba sa nan, khufiyatan, ba sa gani. Amma ga mai kula da mai kiwo, aka ƙwace saniya ko wani abu, zai bi ai, saboda ka ba yanke hannun shi. Eh. Eh? Rub' dinar, eh. Ai wayannan har kusan gara mutan shi'a da su. Wa atun nisa'a sadaqatihinna nihla, nihla dukiya ce, mafi ƙarancin dukiya raba dinar, allati tuqta'u yaduha bi. Kuma an faɗa, ba mun karanta ba cewa in bai yi ba sai ya cika, ko in bai cika ba kuma ko ya mutu sai an cire mata. To wala yuqta'u mukhtalis. Mukhtalis shine mai satan dukiya a ɓoye, a bayyane kai, kamar yadda ya gabata ko khulsa, bayan kyanun shi. Wa iqraru al-abd fi ma yalzamuhu fi badanihi min haddin aw qat'in yalzamuhu. Bawa ne iqrari, iqrarin nan da yi yana lazimtan shi game da uƙubar da take haɗe da jikin shi na haddi ko yanke hannu. Haddi ne ko bulala ko yanke hannu. Bawa ne ya zo ikirari da laifin da wannan laifin za a yanke hannun shi ne fa, ko wannan laifin fa za a mai bulala 40 ko 80. Ya zo ikirari za a mishi, ya zama ya zama shi. Wa ma kana fi raqabatihi, Amma in ya zo ya ikirarin da laifin da ƙarshenta sai a ce to kai an sayar da kai. Bautar tashi ce za a ce kai an sayar da kai, kuɗin a biya, ya ja ci bashi ya ƙi biya. Ko ya yi jar ya ji ma wani wanda ba kisas ba, wanda sai an kimanta shi. To fala iqrara lahu, a wannan ko ya ikrarin yayi wannan laifi ba za a ce a'a, za a ce zai yi yana so ya canja sayyidi ne, a sayar da shi a ba wani, ya gaji da sayyidin shi sai ya zo ya ce eh na yi kaza. Wala qata fi thamarin mu'allaq, duk wani dan icce wanda ake ci, fruits mu'allaq wanda yake rataye a cikin abin da iccenya, mangwaro, ayaba, goba, ananas, daga iccenya mutum ya je tsinko ya sace, to ba za a yanke hannun shi ba. Ai ba yawan ba ne, siffa ce. Wala fi jummar. Ko nawa ya kai ya tsinko daga itace, ba za a yanke hannun shi, amma za mai ƙoba, za mai ƙoba kuma zai biya.
Ana masu gona irin na mangwaro na sun gina ne don su saidawa. Mutum ya je sata ya kwashe tura gona.
Kamar yaya?
Kamar za ga mutum ya yi gonan mangwaro da yawa haka.
Sai wanda je tsinka.
Ya zo ya ne na saidawa.
A ko ma dan ya ci ne. Haramun ne. Wayan abubuwan fa ana gaya mana ne da Allah ce wasariqu wasariqatu hatta wa aydihuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. Wannan ayan as-sariqu as-sariqu, wannan barawon nan, kun ga Hausa an ce wannan barawon nan ko an san shi ko? Shi ne suke ce muku gashi wanda ake nufi. Wannan barawon nan da wannan barauniyan nan, to ku yanke hannayensu. Saboda in ka zo ka ce to ai an san ta, an san shi. Waye an san shi? Shine wanda je saci abu daga wurin da hirzin shi yake kuma ya kai rubu dinar, in dukiya ce, in du abun urud ne kuma ya kai dirhami 3. Amma banda su, mutum kana tafiya ya fisge ma waya, nahab, ikhtisab da sauransu, duka wannan gas ba wannan ba wayan hannu. In ya zo wurin liman dole sai an yanke hannu. In ya zo wurin limamin da ake shari'a, mutum ne aka mai sata. Safwan ibn Umayya ya zo wurin masallaci, yana ya kwanta ya saka tufan shi, yana cikin bacci kawai sai aka wani ɓarawo ya sace mai tufa, kuma ya iya kama shi. Da ya kama shi aka kai wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce to tunda rigar shi ta kai kuɗin da za a yanke hannu, a yanke shi, a yanke hannun shi. Shi ya zo sabon musulunta, ya ce a'a, shi ba ya zo don a yanke hannun mutum ba, shi ya yafe mishi. Sannan ya ce a'a, kafin ka kawo shi ne za ka iya. Shi musulunta shi ta zama ma wani musiba rana. Saboda haka in ya kai wurin liman to dole sai an yanke. In liman bai yanke ba, laifin liman ne. Amma in liman bai iya yankewa kamar wannan zamani, sai ka shirya ƙwarai da gaske. Ka ga a Zamfara da aka yi shari'a musulunci an yanke hannun ɓarawo ko kuma an zauna lafiya, domin idan ku jama'a kun fito kun nuna ma Turawa abin da muke so kenan. A assembly ta rubuta dokan yanke hannun ɓarawo. Gwamna Allah ya ba shi ƙarfin zuciya ya yanke hannun ɓarawo. Duniya aka samu zaman lafiya. To Turawa ba su da in kun haɗa kai. Wala tanaza'u fatafshalu. Amma yanzu da muka wargaje, duk wani gwamnan da ya yanke hannu yau, to sai sun nemi su halaka shi.
Shari'an ma ba wa a cire criminal ba, a cire shari'an gaba ɗaya. Yanzu abin da suke so a shari'ar musulunci a tsayar da ita, masu bin turawa. Shi yasa mun zo wani zamani, kun ga wannan tsaya wannan da aka yi aka kafa shari'a a Zamfara, to haka ne musulmai suke in sun tashi suka haɗa kansu, in sun tashi suka haɗa kansu to ba mai iya yi musu. Amma in suna tsoro, yanzu mun lalace ƙwarai da gaske, mun lalace ƙwarai da gaske. In an kama ɓarawon da Allah ya ce a yanke hannun shi ba a yanke hannun shi ba, laifi yana wurin wa? Gwamna. In shi kuma gwamna ba zai iya ba domin halin musulmi ne, la yukallifu Allahu nafsan illa, kun gane abin da yake nufi? Kan kuma ka fara ganin laifin gwamna ba zai iya ba. Kai yanzu in mutumin da ya ce a zuwa yi shari'a musulunci ya fito neman shugabanci, da wanda ya zo ya ce a'a ku tsaya a ci gaba da dokar turawa, kuma dukansu musulmi, waye ne za ku zaɓa? Ku faɗi min gaskiya, ban son wani laɓe-laɓe. Eh? Wanda zai dokar turawa shine gaskiya, shine mutane za su zaɓa, balle an haɗa da wasu abubuwa. Saboda haka mu ne Allah ya tsare. Ita ma Saudi Arabia ku roƙi Allah ya tsare ta fa. Yanda kake wa kanka addu'a ka roƙi Allah tsare mana kiblan mu. Domin su ma an sa su gaba sai sun ba wannan shari'a. Ta yaya? Ta surka saka, kamar yadda Allah ce kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun. In kana so ka ɓata mutane, zaka ba su suna ɗan zunubi ne a hankali a hankali, zuciyar na baƙi a hankali, har ana ganin abu da kyama, sai a zo ba a ganin shi da kyama a hankali a hankali a hankali, sai lakarsu kawai ta tsinke, shikenan. Shi yasa hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zu suqatain min al-habasha, sarki zai zo ya rusa Ka'aba. Amma ya ce shi lokacin da mutanen ne za su halatta Ka'aba, Baitul Haram zai kuma Baitul Halal. Har daga Habasha su tsaitaro su zo su rusa, ba mai iya. To ko yanzu ma ba ku gani musiba ta zo daga turawa, sun zo an kawo turawa suna kare su ba ko? Ko? Sai bayyana turawan ma ba za su iya ba. Turawan sun yi sun yi su haɗa Iraniyawa da Larabawan faɗa, sun yi sun yi su haɗa Larabawan, sun ce a mu ba za mu yi faɗa ba, kai dai. Shi kuma Turai ya ce ah, ni na zo ina kare ƙasarka kuma ba za ka bani mutane a yaƙi ba, sai dai ni in mutu maka? A'a, ni ba zan mutu ba dan kai. Sai kuma Balarabe ya ce a ƙarya kake Bature, ai ka zo ne ba dan ni ba, ka zo dan maina ne. Dan mai kuka zo. To yanzu zan je in fara faɗa da makwabci na, ka zo ka tafi ka bani da shi. Yanzu an ɗauko mutanen Misra, domin kamar da suke ce inna buyutan aura, sun ga kuma turawan an rurrusa wurin yaƙin nasu. Yanzu duk wani mai kwaɗayi zai iya tsoron juyin mulki suke a ƙasan, shi suka kawo sojojin Misra don su tsare nizam, su tsare mulki, su tsare gwamnati. Sannan kuma ya bayyana, shi sa muke gaya muku, me ya kawo mana maganar nan, maganar shari'ar musulunci da take Saudi Arabia ma an fara hanyar ɗaukan a hankali a hankali, wata za su ce ba ma yi, kuma sun riga sun fara, domin sun ce za su yi wani gari sunan shi Neom. Wannan garin za a kashe dala biliyan 500.
Dala biliyan 500, garin da babu irin shi a duniya. A ciki sun faɗa nassan, ku je ku rubuta, sun ce wannan garin dokokin duniya, international law ne zai yinka tafiyar da shi, ba shari'an musulunci ba. Ma'ana namijin da ke sha'awar namiji ko namijin da ya auri namiji, macen da ta auri mace, da duk za su iya zuwa me? Wai kuna ina ne ake wannan abun ne? Ko ni kaɗai na sani? Eh? Sai ga kun shiru haka irin kamar ba ku sani ba. Eh? To, dala miliyan 500. Kai, biliyan, dala biliyan 500 za a yi wannan. Ku don Allah, ko dan shi ma kawai, ɗauka ma Iraniyawa ba wai ma musulmai ba ne, suna sallah, ɗauka ma kawai waɗansu mutane ne suka ce za su zo su ragargaza wannan ƙasan. In kana da imani za ka ce, ya Allah taimake su su rugurguza. Dan mu dawo da hankalinmu ko? Kalla innal insana me? An ra'ahu istaghna. Dukiya ta yi yawa, daɗi ya yi yawa, gara dawo me? A ɗanɗana wahala. Shi ke tsare musulunci, shi sa yanzu su a karɓi addini ma a wurinsu bil hazar. Ba ka ɗaukan addini a wurinsu, la aqidatan wala fiqhan wala wala wala. A na yanzu sai wayanda kafin fitina. Shi yasa sahabbai, wani lokaci sahabbai suka ce na'khudhu bi ahadith Rasul sallallahu alaihi wasallam qabla wuqu' al fitna. Tunda aka kashe Usman bin Affan ba za mu yadda ba dan ƙarya ta yawa. Amma qabla al fitna, eh, in ka ce mana za mu ce mun yadda. To yanzu ba magana aqida, ba maganan fiqihu daga wayannan ƙasashe bayan fitina ta bayyana. Za su ɓatar da kai, domin ba Allah suke bautawa. Su kuma malaman nan nasu da kuke tsammani da malamai ne, ko yanzu kuna tsammani malamai ne? An gama. Duk ƙasar da kaga ta kama malamai mai wa'azi ta kulle, kawai malami ya wa'azi kawai ya faɗi abin da ra'ayin shi, a lokacin da mawaƙiya ko ɗan wasan kwaikwayo zai faɗi abin da yake so ya yi a ƙyale shi. Amma malami ya buɗe baki ya ce ƙala Allah wa ƙala Rasul, a kama shi a kulle ya ɓace. Kai, wannan ƙasa akwai alheri? Allah ya tsare, Allah ya tsare, kuma Allah ya nuna muna canjin da addini zai dawo. Domin akwai wani hadisi amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa shaitan an yu'bada fi jaziratil arab. Shaitan ya yanke kaunan cewa ba za a zo jaziratul arab ba bauta mishi ba. Su muna fata insha Allah, kamar yadda Allah ya ce walaula dafullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadat al-ard walakin Allah dhu fadlin 'ala al-alamin. Allah zai kawo su su yi wannan gyaran tabbas. Kuma wani ya ce wa man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allah bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Muna fata Allah ya kawo wannan mutanen da wayannan abin nan ne. Me kuke kiran tumatiri in ya lalace nan? Gwalagwaje ko? To sun zama gwalagwaje. Allah ya kawo mana sabon tumatiri mai kyau, sabo, mai daɗi, mai lafiya. Ya kawo mana. Amma ba haka ba, sun lalace. Kuma kar ku yi tsammani mun fi su. Kar ku yi tsammani mun fi su. Domin duk abin da suke yi da Turawa, Turawa na ba su jin daɗi don su lalata su. Amma suna barin su da kuɗi su yi kayan alatu na jin daɗin. Mu fa, su lalata mu, kuma dukiyar ma su hana mu jin daɗinta. Gaba ɗaya sace ta suke yi, don bayi ne mu, sai dai mu zauna cikin kwatami. Muna da kuɗin da duka anguwanninmu bai kamata a ga kwatami ba, bai kamata a ɗauke wuta ba. Muna da kuɗin. Afirka, an ce duk ƙasar Afirka ba ƙasa mai arziki kamar Najeriya. Har yau rubuce yake. A ɗauka Afirka ƙasa mai arziki. Ba ku ganin Fir'auna me yake cewa kamshi wa hadhihi al-anharu tajri? Wai guda nawa ne ai anhar din?
Amma jinan River Niger, River Benue, River Sokoto, River Kaduna, River kaza, River kaza. Wai da shine Fir'auna yake me alfaharin wai yana da mulki. To mu gashi nan anhur ko anhar sun fi 30 fa. To ya za a ce muna yunwa? Ya za a ce ba mu da fawatih, ‘'ya'yan itace? In ka wuce kantin mai ‘'ya'yan itace, daga wata ‘'yar kankana haka dai ta tsamure, sai wani lemu ya rabin shi ya bushe, sai mai kuma? Ina kayan itace? Ka je Indonesia, Malaysia, ya kayan itace can kala kala. Ka je ko Saudi Arabia da suke desert suna sayowa. Ko ina ka je duniya kayan itace birjik iri iri. Kwanan da muke magana da wani yana London, yana min doya, doya mai kyau wadda ta fi mata Najeriya kyau, ga ta nan a London. Mufa kayan itace ma ba ma ci. Shi yasa kowa ya zo za ka ji maganin basir. Ba cin fawake, ba cellulose, ba vitamin C, ba kuzari. Allah shirya da mu. Saboda haka Allah ya shirya da mu. Allah saboda haka halin da muke magana Larabawa har sun ɗan fi mu a kanmu. Na muka tsaya? Wala fi jummar fi nakhl. Jummar, kun san iccen dabino, kusan irin shi kamar iccen ayaba. Wanda ya san ayaba, iccen ayaba in an karya shi ko tsakiya menene shi? Fari ko? Ko ba sani ba? Wannan farin abun nan shine jummar. Su Larabawa suna amfani da shi a yi tsimin shi ana sha. In ya zama giya ne ba son sha. To wanda yake ya yanka icen ya fito da wannan farin jummar a cikin nahal. Wala fil ganamar ra'iya. Haka nan awaki ko amma ibil, awaki da suke ra'iya wanda suke kiwo, hatta tusraqu min murahiha, sai inda aka sace su inda suke kwanciya. Saboda haka dan ago ya fita da shanu ko awaki ko tumaki a hanya aka sace, to ba za a yanke hannu ba. Amma inda makami ne kuma ya koma qata'i tariq, wannan shi kuma za a yanke su, har kashewa ma za a iya yi. Wa kadhalika me at-tamru min al-andar. Al-andar shine kaman burgun da ake ajiye dabino. Me kuke kiran abun in ka ba ku ganin a wasu ƙauyuka za ka ga sun yi wani ɗan gini haka kamar ‘yar bukka haka, rumbu ko rumbun dabino. Sai cikin wato rabu sai cikin dabino ake yanke hannun shi. Ita kuma dabbobi sai wurin da suke kwanciya, wanda ya zo inda shanu ke kwanciya ya sata ya sace, to za a yanke hannun shi, ko raƙuma ko duk za a sace hannun shi. Ko kuwa da aka ajiye abubuwa cikin rumbu, to za a sace hannun shi, za a yanke hannun shi kai. Wala yusha'u liman balaga al-imam fi sariqa. Duk wanda aka kama shi da sata ya iso wurin shugaba, to la yushfa, ba za a nemi ceto ba. Ko wanda aka sace ya ce a'a na yafe mishi, a'a shikenan, wannan haƙƙin Allah ne, Allah ne ya ce yanke hannun barayi. Saboda haka ba mai iya ceto. Wa zina, haka nan wanda aka samu shaidu huɗu ko ya ikirari ya zo wurin liman, to shi ma. Amma mai zina in ikirari ne ya yi, bayan ya zo wurin liman sai kuma ya ce mishi a'a ban yi ba, ya karyata kanshi, daman shi ya ce ya kawo kanshi. To tun kafin a yi haddi in ya ce uqila, sai a ce shikenan tafi ba komai. Wa ikhtalafa fi dhalika fi al-qadhf. To wani ne ya ma wani kazafi, shin ana iya shafa'a kafin ya zo ma liman ko ba zai zuwa ba? Shi ne aka samu Saɓani ai ash-shafa'ati ba'da bulugh al-imam. In mutum ya ma wani ƙazafi, bayan ya zo ma liman sai aka ce, sai wanda ya ƙazafin ko wanda aka ma ƙazafi ya ce na yafe mishi. To ikhtulifa, wani sun ce za mai haddi, wani sun ce ana iya karɓan wannan abu. Wa man saraka min al-kum, in kun duba al-kum wa nahwihi, ay kal jayb wal amamati wal hizam, kaman aljihu ko rawani ko hizam, belt wanda ya sata daga cikin shi, wata ya ana yanke hannun shi, li'anna al-insana harraza lima alayhi, domin duk wanda ya saka abu cikin aljihun shi ko ya saka cikin rawanin shi ko ya saka cikin irin belt nan kuma da alhazai ke sawa ya sa kayan shi, wanda ya sata ciki za a yanke hannun shi. Eh.
A wannan wurin, kamar mu misali, mutum ya zo ya yi sata, to sai ta mu ba mu da, kamar mu ɗan sanda ba mu da iko mu ce mutum ɓarawo ne ko.
Eh.
Sai yin mai kayan ya zo ce ya yafe, gashi kuma abin ya zo wajen mu.
A'a, sai ya zo wurin alƙali ko limami.
In ya ce ya yafe a wurin mu shi.
Eh, in wurin ku ne abun nan.
Wato ci gaba da yafe shi.
Eh. Wal hurwi. Kisa iri biyu ne, akwai na gangan amd, akwai kuma na kuskure. Na kuskure diya ake biya, sannan kuma azumi. Na da gangan kisas ake yi, amma fa man ufiya min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf, in ya yafe sai a biya diya, ko ma ya yafe kawai gaba ɗaya. A na da gangan ba azumi. Na da gangan ba azumi. Ko an yafe wurin Malik. Wa alaikum salam.
Wanda suke kwacen waya, idan ya ƙwace babu ne, amma in yi amfani da misali da makami ya kai ga wurin kwacen waya.
A'a, ai ko bai kai ba, in dai ya fito da makami ko da wuƙa ne, wannan kuma ya koma ba sariq ba, ya koma muharib, ya koma armed robber. Inna ma jazaa'u allazina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum. Ya koma armed robber. In dai da makami ya tsoratar ko da wuƙa ce, ya koma armed robber, ba ɓarawo ba. To wal hurwi.
Yanda dai ake kama mutum da shi. Maganan da tambayan da suke shi ne babu shaidu, amma dai akan wannan zina guda biyu, ma akan wannan guda, ai guda huɗu, wannan guda biyu, aka ce babu shaida, amma CCTV za a yi amfani da shaidar CCTV.
Ok, za a iya amfani da hoto ko CCTV da wayan na abu a mutum haddi ba za a iya ba. Sai dai a yi ta'azir. Tunda balle yanzu. Eh?
A baya kana ba da fatawa akan cewa ba a yin amfani da wannan.
Eh, sai dai yusta'nasu bihi.
Sai dai ga shi malam ma yanzu abin ya ƙara tabbata da wannan ɗin da ba wani abu da yanzu a shasha. Da shi babu shi gaskiya. Saboda
Eh, akwai shi fake, amma masu ilimi ba su iya gane fake da original.
Wato malam
A masu ilimi shine tambayan.
Ai malam, yanda ake ƙara inganta abu har ya kai yana ba da tsoro, yanzu ana tunanin kamar kamfanoni da suke wannan abu a yi hankali. Saboda statistics ɗin ma yana ƙara yawa. Dama ana iya ganewa ne da quality na iya da kuma mutum da suke. Yanzu an samu wanda suka ƙware sosai, sun sa shi yanzu yanda nake magana nan haka yake da quality ɗin kuma bai bambancewa haka.
Ba za a iya gane cewa ko
Za ka tara masu
A'a, tambaya na nake nufi, su mutanen masu yi, in an ba su hoto forensic su gane cewa wannan original ne ko ba original ba ne, za su iya ganewa?
Za su iya gane shi ɗin mashin ɗin shi ne zai iya gane, amma za a iya tara masu ilimi kamar ɗari wanda suka sani, in dai ba za su iya aikin ba ne ba za su iya gane.
Za su iya gane, eh?
AI take iya identify AI fake ne.
Kun gane bambancin? Kalli bambancin. Shin akwai ɗan adam abin da zai yi kuma ya buwayi ɗan adam? Eh? A yanzu, a na yanzu ana iya gane, ko ni na ganin AI na gane, ina ganewa. Yanzu ba professional ba ne.
Ƙanana ne, amma enterprise za ka ga da ake amfani da su yanzu, waɗanda mutum ba shi ma da irin, ba a ma da kuɗin da za a iya siya. Misali kamar agric software da ake da su malam, akwai agric software da ake amfani da shi a gonan nan, za a ce kuɗin shi kamar dala 100,000. Ka ƙaramin manomi ba yadda za a iya siya wannan abubuwan wanda a mashin ne za a zo a haska da shi gona ya iya faɗan duk wani.
Eh, to abin da dai ake faɗa, ba a iya amfani da wannan hotuna a tabbatar, amma ana iya amfani da shi a samu ƙarina, circumstantial evidence. Domin wani hoton in ka gan shi yana da wahala a yi don zarafin. Eh?
Kamar CCTV da ake hukunci da wasa ko masallaci da
Eh, ya yi satan kuma zai yi mai uquba, amma za a yanke hannun shi? Yawwa. Za a kama shi a mai uquba kuma a shahara shi, a ce wane gashi nan, a sani duka abubuwan da ake don kan wani ya sake. Amma shin za a yanke hannu? Ba za a yanke hannu ba, shi ne ake magana. Eh? Duka wayannan alatun nan ba za a iya ba, sai dai a yi isti'nasi. Isti'nas shine a ƙara samun natsuwan cewa ga hukuncin, kuma ƙarshen hukuncin ba zai zama haddi cikin haddodin Allah ba. Za a iya amfani da shi a ta'zir, a ji sautin mutum ya yi kaza ya kaza, za a iya. Kamar yanzu wani ya daki matar shi, a ji tana ta recording tana kuka, a ji maganan ‘yan uwa da sauransu, ko irin wani abubuwa ne. To, wa man saraka min al-hurwi, hurwi shine huwa bait ja'alahu as-sultan lil mata' wa ta'am, wa huwa al-ma'ruf bi shun. Wato daular musulunci tana da gidaje da ake ajiye abinci, a ajiye shinkafa, kayan zakka ko shine hurwi. To duk wanda ya sata daga gashi wa baitul mal, shi kuma baitul mal huwa bait ja'alahu sultan lil ayn adh-dhahab wal fidda, inda ake ajiye zinari da azurfa. Kun ga ba za a je ajiye zinari da azurfa da ake ajiye shinkafa da masara da ko ɗakunan, wannan shine hurwi. Baitul mal kuma shine da ake ajiye zinari da azurfa da wannan. To duk wanda ya sata daga wurin nan ana yake hannun shi. Wal magnam kuma kayan ganima in tara, falyuqta, wanda aka same shi da kayan ganima a yanke shi. Amma wa qila in saraka fawqa haqqihi min al magnam, in kayan ganima ne, abin da kuma ya sata ya wuce haƙƙin shi na ganiman, bi thalathati dirahim quti'a, sai ya wuce haƙƙin shi, domin shi ma yana da rabocin ganima, kuma ya wuce haƙƙin shi da dinari dirhami 3, sai ya yanke hannun shi. Wa yuttaba'u as-sariqu idza quti'a bi qimati ma fata min as-sariqati fi mala'ihi. Wanda ya sata ana bin shi ya biya in an yanke hannun shi da ƙimar abin da yake ya gushe fi mala'ihi, yana da arziki. Bayan yanke hannun shi kuma a cika biya kuɗin wannan abu in yana da kuɗi. Wala yuttaba'u fi adamihi, amma in bai da kuɗi, bai da komai, aka yanke hannun shi, to kuma zai biya ba, domin kan zama uquba biyu, ga uqubar yanka hannu, ga kuma uqubar sai ya nemo. Wa yuttaba fi adamihi bima la yuqta'u fihi min as-sariqa. To in kuma mutum yayi saci abin da Ba a yanke hannu a satan shi. Na ɗaya, ko dan bai kai dirhami 3 ko rubu'i dinar ba, ko ya sace shi ba a hirzin shi ba. To irin wannan sata yuttaba'u fi adami, ko bai da shi sai an neme shi ya biya. Dama wancan wanda in ana yanke hannu ne ba su yanke hannu shi kuma a neme shi gashi bai da shi, sai zama kowa guda biyu. Eh? Eh, wanda ya sata wani, amma ba dole ba ne, ba kaman diya ba ne. Wanda zai taimake shi ɗan uwan shi ya biya mishi, ko wani mai kuɗi, duk wannan ba laifi. Eh. Hukuncin me? Eh.
Sai zama mutane yarinya 13 aka yi kuma aka samu ciki. To shi wanda ya yi ya ya ba. Sai iyaye da suka ƙara shi a kotu. Aka kuma kira shi aka tabbatar cewa ya yi. Kuma ga shi ana da kuma aka raba da doka ba ta hukuncin bulala a cikin kamar haka. Yanzu misali, alƙali ya yi ijtihadin shi akan hukuncin da ba bulala ɗari ba ko kisa ko bazawara ce, ya yi hukunci abin da ba na Allah ba.
Alƙali ba ba shi iko ya zartar da haddi na Allah ba ko? Sai ya yi me? Ya yi ga abin da yake ganin zai iya hana wani zina da sata ko? Domin ba zai iya wancan ba. To la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Shi ne muke magana. Wani abu na haddin ba za a iya yin shi ba ne don zamani da kuma yanayin musulmai. Kamar haddin ridda. Sata ma yanzu yanke hannun ɓarawo da jefe hannun mazinaciya. Wayannan hudud ɗin yana da wahala yi su. Amma shi za a iya sai musulmai sun haɗa kansu kuma sun riƙe addini. To kaga ƙasar Saudi Arabia tana da wannan duka mukawwinat, duk ta haɗa komai tana yin haddi. Amma su ma su yi hankali domin sun ɗauki hanya a hankali, a hankali, a hankali, ana so su bari. Kuma sun fara barin domin sun ce ga wani babban gari da za mu yi da ya fi komai kyau a duniya. Amma ba za a yi me? Shari'ar musulunci a ciki. Wasu suka faɗa ba ni ba. Saboda haka, mu roƙi Allah ya dawo mana da addinin mu, ya tabbatar mana da shari'ar mu, ya ba mu zaman lafiya, ya kaudan mana da dukkan fitina abin da suke ciki, wanda ta bayyana da wanda take ɓoye. Wannan Malam Isa Darkake shi ya yi rashin lafiya kuma ya addu'a. Ina wannan?
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Mu salati ga Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da yawan mu musulmi ya mana ni'imomin da ba za su ƙidayu ba. Malaman da suka yi mana wannan aiki na tantance mana addini yadda za mu bauta wa Allah, Allah ka kai haske kaburburansu. Malam da ya assasa mana wannan makaranta, Allah ya haskaka kabarinsa. Shi kuma malam da ke riƙe da ita a yanzu, Allah muke roƙo ya ƙara taimaka masa don girman zatinsa. Mu masu saurare, Allah ya fahimtar da mu, in mun fahimta Allah ya taimake mu mu aiwatar, ya mana arzikin ikhlasi fi ma naqulu wa naf'al. Sauran ƴan uwa da aka ambata marasa lafiya, Allah muke roƙo ya ƙara musu lafiya. Lafiyan da Allah ya ba mu, Allah ya taimake mu mu bauta masa da ita don girman zatinsa. Akwai Malam Tukur da Allah ya masa rasuwa jiya, yau aka yi jana'izansa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama, ya masa rahama, ya gafarta masa, da sauran dukkan ƴan uwa musulmi da suka rasa rayuwarsu a ko'ina suke. Masu ƙoƙarin tumɓuke shari'ar Allah a doron ƙasa, Allah ka ƙwace ƙarfin da yake tare da su. Ya Allah, wannan rauni na rarrabuwar musulmi, Allah ka yakice mana shi, ka ba mu haɗin kai akan abin da zaka so ka yarda da shi. Antal waliyyu wal qadiru ala dhalik. اللهم نسألك بأسمائك الحسنى بصفاتك الأولى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد كما صليت. An sa shi a yau. Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi lafiya, ya ba dukkan marasa lafiya lafiya. ربنا أجب دعوتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.